Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Mu yawaita addu'a ga 'yan uwanmu musulmi na jihar Taraba. Jihar Taraba, wadda hedikwatar ta take ƙasar Jalingo, jiha ce ta musulmi. Musulmi su ne suka fi kowa yawa, amma yau sama da shekara 20 an danne su, an hana musu wakilci, an hana musu 'yanci, saboda sharri na rarrabuwar kai na musulmi da kuma sharrin wato kafirai da suka ɗauka babu komai a gabansu in banda su mayar da wato musulmi dannannu kaskantattu a jihar da take su ne suka fi yawa. A cikin yanzu maganan nan da muke yi, an yi ƙoƙarin yin magudi akan sha'anin shugabancin, akan sha'anin wanda zai fito ɗan takara, kuma ana nan ana makirci domin a ci gaba da ƙasƙantar da musulmin jihar Taraba. Na kam yawaita addu'a a gare su, Allah ya taimake su, Allah ya kwato su daga ƙasƙanci da sharrin maƙiyansu wanda suke tozarta su, suke wulaƙanta su. Ta ya za a yi a ce jiha kamar Taraba da kusan 60 cikin 100 musulmi ne, amma ga baki ɗaya gwamna ba musulmi ba, kwamishinoni kacifkab ba musulmi ba, famanan sakatare kacifkab ba musulmi ba, sifika ba musulmi ba, mataimakin gwamna, ga sunan waɗanda suke dukkan waɗansu masu faɗa a ji, wato abin ma ko alkunya babu, dama dai wanda yake ba musulmi ba bai san kara ba. To amma kuma waɗansu jagorori na musulmi suna ganin wannan ba komai ba ne. Ta za a ce wannan ba komai ba ne? Muna gani an mayar da ‘yan uwanmu musulmi sun zamanto kaskantattu, wulakantattu. To Allah shine waliyinmu, Allah shine majibincinmu, kuma shine majibincinsu, kuma shine waliyinsu. To mu kai abin wajen Allah, mu kai kukanmu wajen Allah akan ya taimaki ‘yan uwanmu musulmi na Taraba. Kuma muna kiran su ‘yan uwa musulmi na Taraba, jagorori na siyasa da jagorori na addini, su ci gaba da haɗa kansu, su ci gaba da mayar da kalmarsu guda ɗaya, su sanya maslaharsu ita ce maslahar addini da maslahar al'ummar musulmi. Wanda duk ya nemi taimakon Allah, to wanda duk ya taimaki addinin Allah, Allah zai taimake shi. Kuma su yi haƙuri, tare da dukkan wahala akwai sauƙi da zai zo. Sannan sauran gama garin al'umma na musulmi, kada su ɗauki doka a hannunsu, kada su yi wani abu na tashin hankali, su kwantar da hankalinsu. Tsarin doka da aka kawo ya ba da damar dukkan wani mai kuka a ga yadda za a share masa hawaye. Su saurari umarnin jagororinsu, su saurari abubuwan da malamansu za su suke gaya musu, domin a samu cimma gaci, a kai ga gaci na samun abin da zai ba da ɗauki ga wannan addini namu na musulunci da kuma halin 'yan uwanmu musulmi a wannan jiha ta Taraba. Allah ya taimake su da taimakonsa, Allah ya ƙarfafa su da ƙarfafawarsa. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة.
Wala haka mu ci gaba da yi ma wannan ƙasa namu addu'a a yanayi da ake ciki na zaɓe. Yau an ce PDP tana zaɓen fidda gwani ko? To, tsakanin PDP da APC, Allah ka zaɓa mana mafi alheri. Da kowace jam'iyya ma, Allah ka zaɓa mana wanda suka fi alheri, za su zama mana alheri ga ƙasarmu da ci gaban ƙasarmu. Duk wanda yake so ya shugabance mu, yake da wata mummunan manufa akan ya shugabance mu, Allah kar ka ba shi dama, Allah ka hana shi wannan dama, kowaye. Wannan shine addu'an da za mu ci gaba da yi ma wannan ƙasa. Domin wannan ƙasa da wannan abu da kake gani, ana so ya amfani da zuwan zaɓen nan a wargaza Najeriya. In baka sani baka sani daga yanzu. Ana so ya amfani da zuwan wannan zaɓen a wargazawa Najeriya.
Saboda haka sai da hali yayi, sai da hali yayi, sai a ci gaba da addu'a. Masu ƙoƙarin su anshe mulki suna nan suna ta ƙoƙari ya za a su anshi. Wasu kuma a gefe suna nan suna ta ƙoƙari ya za a raba ƙasa. Akwai su. Yanzu haka aka kasu da wayanda suke so su anshi mulki daga hannun jam'iyya mai ci. Ita kuma jam'iyya mai ci ba ta so mulki ya kubce mata. Kaga nan wata fada ne. A kuma gefe guda akwai wanda su kuma so suke a raba ƙasa, saboda ba za a yarda ba, ba sa so mulki ya hana koma hannun wa, ya koma kudu. Da mulki ya koma kudu, gwamma a raba ƙasa. Saboda me yasa? Saboda haushin abin da shugabancin nan ya mana shekara 8, ba abin da muka amfana da shi, kuma at the same time kuma mulki ya sake koma hannunsu. To shi yasa wasu suke ta ƙoƙarin ya za a yi a samar da wani abin da zai zama dalili ne a dare kowa ya kama gidan uban shi. Kuma yana gaya muku, ko an ki kwasu sai an zo wannan matakin. Ko an ki ko an so, ƙasar nan dole ta rabu. Saboda Sudan ba haka aka yi. Sudan lokacin da ke a haka aka ta rigima. Rigima ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, da kudancinta da arewacinta. Daga ƙarshe me suka yi? Da aka raba ba a samu zaman lafiya ba. Sai aka samu zaman lafiya banda matsalolin da suka bijiro na Turawa mulkin mallaka da sauransu. Amma kuma sai ya zama na ɓangaren musulman Allah ya musu arziki kuma ya wadata su. Ɓangaren da su suke ta kawo bala'in araban, bala'in su ya koma kansu. Domin ma Najeriya haka muke fata, saboda haduwan bai amfana mana komai ba, ba abin da muke amfana da shi. Ba haka muna fatan Allah ya kawo dalilin da zai sa ƙasar ta rabu, kuma ya zama zabuwar ita ce mafi alheri ga mu. Kowa ya riƙe arzikinsa, kowa ya riƙe yankinsa,